Ai zaluncin mu bari, ai akan haka mutanen suka zaɓe mu. An zalunci al'ummar Kano, mu zo mu dawo musu da haƙƙinsu. Wannan gwamnati ce ta al'ummar Kano. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba haɗamamme ba ne, ɗan mutane ne, daga kansa har zuwa kan kakansa na 12 'yan Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na farko ina so in gaya wa masu sauraro da al'ummar jihar Kano, shigowar wannan gwamnati tamu a ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mun samu nasarori da yawa. Nasara ta farko da muka fara samu a wannan mulki, yau ina jin kwanan mu 40, nasarar farko da muka samu shine yadda aka kwashe dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Wani gurin aka siyar, wani gurin aka gini, wani gurin tsohuwar gwamnati ta ba mutanenta, suka ba 'ya'yansu, suka ba matansu. Yau cikin yadda Allah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a kashi 10 an dawo da al'ummar jihar Kano kadarorinsu kashi 7. Misali, ka ɗauki filin Idi, sama da shekara 200 filin Idi yake da tarihi a jihar Kano. Kawai 'yan uwanmu 'yan siyasa suka zo suka dinga ba kansu, suka dinga ba matansu, suka dinga ba 'ya'yansu. Shi talaka babu ruwansa. Gurin al'ummar jihar Kano sama da mutum miliyan 20, amma 'yan uwanmu 'yan siyasa suke iya zuwa suke yanka suke ba 'ya'yansu.
Amma ji nake magana ake ta bunƙasa kasuwanci da sake haɓaka shi, aka yi shaguna da a wannan wuraren.
To ya zaka je gun To ya zaka je gurin sallah ka bunƙasa kasuwanci?
An ce ya shigo cikin gari.
Ya shigo cikin gari tun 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 tuni. Mutumin da i shekara 100 baya ya yi tunanin gun nan a kafa shi don al'ummar Kano su amfana, sai yanzu kai zaka zo ka ce ya shigo cikin gari.
Ji nake garin ya daɗa bunƙasa.
Da kuma ya shigo cikin gari, me yasa zaka ba kanka, ka ba 'yarka, ka ba matarka?
Ai Ai gwamna ya musanta, tsohon gwamna ya ce da wannan duk zargin ku ne.
To ai ga takardun, ga sunayen, duk mun fito da su. Mutane ne suka zo suka iba, ɗan Gwaggwa da nata, ɗan Aisha da nata, na Amina daban, na Hafsa daban, na gashi nan haka, na Abba daban, haka suka rarraba dukiyar al'ummar Kano.
Wasu na cewa me yasa ba za ku shata layi ba, in ya so ku tauna tsakuwa aƙalla ku ce an dakata, ku ɗora da ayyuka, amma kwa mai da hankali kan rushe-rushen.
To kaga, a musulunci ma, munan jihar Kano a kashi 100, kashi 99 dukkaninmu musulmai ne. Musulunci ma ya haramta ma kana kallo a yi zalunci ka ƙi karɓar wannan abin da aka zalunta na al'umma ka dawo da shi. A yi zaluncin mu bari, ai akan haka mutanen suka zaɓe mu. An zalunci al'ummar Kano, mu zo mu dawo musu da haƙƙinsu.
Amma ci ake fa an yi asarar biliyoyin kuɗaɗe daga wannan soma rusau ɗin naku.
To inda suke zuwa suke yi rano suka ce ma sun yi asara, kamar kimanin nawa aka yi asara?
Ga wata ƙididdiga nan ta ce a rasa sama da biliyan.
Biliyan?
Eh.
Nawa?
Guda.
Biliyan 1? To mu kuma mun dawo da kadarar Kano ta fita biliyan 100. Kuɗin al'ummar Kano, dukiyar Kano, mun dawo da ita ta fita naira biliyan 100.
An ce ai kuna faɗa ne amma ba a gani a ƙasa.
To nawa za a siya yanzu? A ce ma za a siyan ma da kwari, nawa za a siyar? Don haka ka gane sharfaɗi mutane ne. Tsohuwar gwamnati da ta wuce ba su da gaskiya, ba su yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba. Yanzu misali, je ka ƙaramar hukumar Ungogo, mai martaba sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, Allah ya ji kansa, shi ya taka aka je aka ebo turawan Netherlands da Ingila da Germany, suka zo suka buɗe asibitin masu ciwon ɗan yatsa, ma'ana ciwon kuturta kenan. ake Kiransa bela.
Bela kenan.
Bature da izo, a ka'idan masu ciwon ɗan yatsa suna buƙatar gurin sanyi, suka dinga dasha bishiyu. Amma ina so in gaya ma, bayan sun yayyanka bela sun siyar. Bela fa shekara 100 tun zamanin marigayi sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero suka yayyanka bela. Akwai ɗan shekara 80 da aka haifa a gurin. Bishiyun da ya rage tsofaffi za a fito da su a shanya su. Suka dinga guntume bishiyun, suna bi guri-guri suna yayyanke su.
Saboda ciwon yana da alaƙa da jin sanyi. Sai bature suka yi dabara, sai suka dinga shuka bishu, hatta da bishiyun gun ba su bari ba sai da suka guntume su. Amma yau mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya hana, ya soke wannan, ya kwato wannan asibitin hannun wa'inda aka siyarwa duka. Sannan wani abu da zai baka mamaki, tsohuwar gwamnatin Ganduje, wani kamfani na lemu suka ɗauka wa five ruwan Kano idin ga tafiya can. Kowa ya ga Ganduje ya je ya yi tallan kamfanin lemu.
Wannan ba a ce ku zargi ne kuke yi ba?
Kaga, duk abin da muke faɗa muna da hujja, ai ba su taɓa zuwa sun ƙaryata ba. Sannan ina so in ƙara gaya al'umma, akwai babban musifar da tafi iya wannan ƙwato Hasiya Bayero. Je kaka ga yadda muka yi wa Hasiya Bayero. Da an je an sayarwa da wani shugaban jam'iyya miliyan 6. Yanzu ba dare ba rana ake aikin Hasiya Bayero. Tafi Abuja, gashi nan an karɓo, ko kwana 3 babu, mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ya karɓo kadara ta Kano, gida ya fi guda 50, sama da biliyan 10, gashi nan a Abuja an dawo da al'ummar Kano. Kuma ya ce yana kiran 'yan kwangilar su zo su zauna. Ba nasara ba ce? Sannan watan Satumba yara matasa za a fitar da mutum 500 masu digiri na ɗaya, za su je su yi digiri na biyu. Za a fitar da yaro guda 508. Yau ko kwana 3 babu, mai girma gwamna ya bayar da umarni a yi a tantance mutum 1000.
Amma me ya zafi kuke Me ya zafi kuke ƙoƙarin shafe ayyukan alherin da tsohon gwamna ya, tunda har gashi kun dakatar da ma'aikatan da ya ɗiba?
Mutum 1000 ɗan talaka. Yau wannan, to bari ka ji maganar ma'aikata. Ni ina cikin kwamitin da gwamna ya kafa akan wannan harkar ta ma'aikata. A wata 3 suka ibi ma'aikaci mutum 10,800. A ciki akwai 'yan majalisu na jam'iyyar APC na gwamnatin Ganduje, akwai wanda ya bayar da mutum 100, amma mutum biyu ne suke zuwa gurin aiki. Suka zo suna ebe kuɗin al'umma Kano. Akwai permanent secretary, civil servant, ma'aikatan gwamnati, akwai directors, akwai deputy directors. Akwai daraktan da muka samu a kwamitinmu, ɗansa ɗan shekara 6 ya sa shi in ana ɗaukan ma kuɗi sama da naira 80,000. Akwai permanent secretary mai wanke-wanken motocin gidansa a waccan gwamnatin, ya sa shi a aikin gwamnati. Komai nasu yana kan aikin gwamnati. Akwai ɗan siyasa guda ɗaya, shugaban jam'iyya, da matarsa, 'ya'yansa mata guda huɗu, da matarsa da 'ya'yansa guda uku da ɗansa namiji, duka gaba ɗaya ya je ya sa sa aikin gwamnati, kuma ba abin da suke ba sa zuwa.
Da kuka gano wannan, me yasa hukuncin ba zai tsaya iyakansu ba?
Sai mai girma gwamna ice to wannan kwamitin itantance wanda duk i kamata, ba a kori kowa ba, wanda duk ike ɗan Kano ya cancanci ya aiki a bashi dama. Amma babu wani dalili da wani mutum zai zo i zauna kawai ya dinga iba kuɗin al'ummar Kano yana ba 'ya'yansa, yana zaune a hotel yana jin alert. Sun rarraba akawun can, sun kai First Bank nan, GT nan, gashi nan duka sun rarraba, kawai suna jin kuɗin mutane. Albashin Kano naira biliyan 10, naira miliyan 12,000 suke yi. Ko ka san yanzu albashin Kano ya ragu sakamakon ƙididdiga da ake bi? A iya fansho mun samu ragin naira miliyan 300. Naira miliyan 300 'yan fansho. Yanzu haka mun samu naira miliyan 300, mun fara tara kuɗin da za a biya su garatuti. Sabida me? Shi Abba Kabiru Yusuf ɗin ba mahandami ba ne, ba azzalimi ba ne, ba cuta izo yi ba.
Amma yanzu in kun ce kun dakatar da su waɗancan ma'aikata domin a bincike, to me ya zafi kuma za ku rage ko kuma ku sauke waɗanda aka yi wa ƙarin girma?
To abin da ya faru a kan shi kuma promotion kake magana, ƙarin girma. Suna cire kuɗin ƙarin girman shekara 3 baya, amma suka isi musu. Tun baya fa za a zo a ce ai Sharfaɗa an ƙara mar girma daga level 1 ya koma level kaza. A takarda akwai, amma shi bai san ana cire kuɗin ba, amma suna cire kuɗin.
Kenan su ma'aikatan ba laifinsu ba ne.
Kaga, bincike ne, in ma da laifinsu in ma ba laifinsu, dole gwamna ba za mu zo a cikin yau kwana 40 gwamnatin da ta yi shekara 8 tana barna kawai abin da ta yi mu zo mu ɗora ba. Ba a gwamnati a haka. Gwamnati ce ta masu ilimi, gwamnati ce ta masu mutunci, gwamnati ce ta al'ummar Kano. Waccan kuma gwamnati ce ta Absiliya da Mina da sauran wane ne tarkace ga su nan, waccan gwamnatin su ce. Amma wannan gwamnati ce ta complete gaba ɗaya al'ummar jihar Kano. Don haka maganar da muke shine Ko a wannan kwana 40 ɗin mun samu nasara, mun samu abin da al'ummar Kano suka zaɓe mu, mun cika musu alƙawari. Mun je Rijiyar Lemu da ni da mai girma gwamna da ragowar al'umma, mun je Rijiyar Lemu, mun je Kurna, mun je Ɗan Dinshi, yankin da talakawa suke. Ka je ka ga yadda aka yi mana, yadda al'umma suke fitowa da matan aure da maza. Muka dawo filin Idi, 'yan bal, 'yan kofan mata, zango, duka yara haka suka to suna yara ne yanzu suke tabal alaji. An dawo da mutuncin Kano. Ba gayya tsaya ba, kawai an zo an rarraba mutane. Muka zo muka tsaya a kwarin da suke magana, kwarin kanta, sai da gwamna ya fito daga cikin mota sai ya ɗaga mutane hannu. Kowa ya gani gwamnan nan ya je filin Idin nan ya yi sallah shi da mataimakinsa. Kowa ya gani.
Yanzu duk waɗannan badakala da kuke zargi an yi a tsohuwar gwamnati, me yasa ba ku mai da hankali akan ta ba? Amma sai a ji kawai kun ɗauko batun faifan bidiyon dala.
Kwarai da gaske, ba ya je ya karɓo kotu oda ba? Ranar Talata kotu oda za ta ƙare. Kuma wallahi azimu, ka ji na rantse ma, in dai Abba yana gwamna, shekara 8 Abba Kabiru Yusuf zai yi gwamna cikin yadda Allah, wallahi Ganduje sai ya yi kurkuku. Ka rubuta wannan ka ajiye.
Su ne fa da su ne da mulki fa a sama.
Wallahi ka rubuta ka ajiye, Ganduje sai ya yi kurkuku. Bayan kurkukun wannan da zai yi ta nan duniya, kuma sai ya yi kurkuku ta lahira. Domin Allah ba zai bar abin da i ba. Al'umma sun ba shi amana ya ɗaure.
Amma duk irin ayyukan alherin da yawa mutanen Kano, ana maganan ma wasu ana so a ce kamar gwara jiya yau.
Ba wani kaga, yanzu Ta ina? Waye zai ce gwara jiya yau? Ka taɓa ganin wani mutumin Kano usul ya ce gwanda jiya yau? Duk ka je ka duba ka ga inda ba sa kishin Kano ne haɗe haɗe. Amma wannan mutumin Kano ne zai ce gwara jiya yau? Mutumin da yake ake yau ba shawan daushe da aka yi kwanan nan ko wata ɗaya ba yi ba. Kaga an saru wani, kaji an ƙwace mace waya, saboda gwamnati ba ta da interest, ƙoƙarin ma neman 'yan dabar take yi. Sannan a wannan kwanakin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba mu je Ƙiri ba, yanzu ga makarantun Ƙiri nan kaf an bayar da umarni za a gyara su. A wa'annan kwanakin da kake magana yau ba gashi mun je dukkanin matsalar ruwan sha, yau mai girma gwamna an tattaro man matsalar ruwan sha, za a je a yi maganin su ba. Nawa muke sayan ruwan sha mu da muke a lunguna? ₦100. Tun da ake a jihar Kano ba a taɓa mutumin da aka samu ibtila'i na sai da ruwa jarka a cikin birnin Kano kamar lokacin Ganduje, ₦100, wani gun ma 200, wani gun
Kar wani fa ya ce ba girin girin ba ta yi mai, tunda har yanzu kuma ba gani a ƙasa maganar ruwan nan.
Kaga ba mai za ta yi ba, Girin girin ta yi mai har da man shanu. Bayan man da man shanu, wannan gwamnati ce ta al'ummar Kano. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba haɗamamme ba ne, ɗan mutane ne, daga kansa har zuwa kan kakansa na 12 'yan Kano ne.
An soma jiyo 'ya'yan jam'iyyar NNPP na kokawa game da naɗaɗɗen mukaman da ake yi da kuma yadda suke ganin kamar wasu shafaffu da mai na neman yi musu shan kai. Anya ko ba za a ce za a yi suya a manta da albasa ba?
Kaga wani ya zo ya kuka ice wai ana naɗe-naɗe. Duk abin da ka sani a duniya na Allah rabo ne. Kowa Allah ya raba abin da zai bashi ya bashi. Idan yau Allah ya yi sharfaɗi sai ya samu, in yana bayan duniya sai ya zo an bashi wannan abin. Allah ne, ba yadda za ka iya yi da abin da Allah ya shirya mutu. Amma ɗan adam idan ya yi wahala ya koka ba laifi ba ne, amma yaushe aka fara yin gwamnatin? Yau fa kwana 40, magana kake ta shekara 4 nan gaba, shekara 8 nan gaba. Wani a wannan tenuwan ma ba zai samu abin ba, rabansa yana gaba can Allah ya kai mashi. Da haka al'umma su yi haƙuri, kowa da akwai abin da Allah ya raba i bashi. Wani har a ƙaru wannan gwamnatin a gama ya yi da kuɗinsa, ya yi da iliminsa, ya yi da jikinsa, ya sa 'ya'yansa sun yi, amma ba zai taku ɗaya ba zai amfana ba. So ike a gyara asibiti, so ike fitilu su gyaru, wanda gashi nan al'umma suna gani ana yi. Da haka mu ne 'yan siyasa muka damu da mukami, ba sai da mukami za ka rayu ba. Ka samu ka dinga samun yadda za ka rayu, ka ci dambu kai da iyalinka ka fito. Rayuwa a hannun Allah take, ba magana wai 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 wai
A ƙarshe me za ka faɗa mutanen Kano?
A ƙarshe me zan gaya al'ummar Kano? Ai ni na gama gaya al'ummar Kano tun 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 tuni. Me zan gaya musu? Ai ni na gaya musu abin da za su yi, kuma Allah ya taimake ni sun yi. Abu ɗaya kawai a ƙarshe wanda zan ƙara roƙo su shine su ci gaba da yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da shi da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam addu'a akan Allah ya riƙo da hannunsu, Allah ya fidda mu kunya. Wannan ayyuka da muka ɗauko, Allah yi mana jagoranci mu fita kunya al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shekara 4 nan lafiya, Allah ya ƙara ba shi dama, ya ƙara al'ummar Kano su ƙara zaɓo shi shekara 4, ya yi shekara 8 ɗinsa lafiya cikin salama da mutunci.
Wasu na tambaya wai har yanzu kana APC?
Ni in kai kira na ɗan APC ba laifi, in kai kira na ɗan NNPP Kwankwasiya ba laifi, domin ai ba zan guji abin da NNPP ɗin take ba, alheri take yi. Ita NNPP ɗin in ka kai ni gurin alheri sai in ce ni duk wanda ya ga dama ya ce mun ɗan APC, duk wanda ya ga dama ya ce mun ɗan NNPP.
Yanzu waye jagoran ku a APC ta Kano?
Ni ne jagora. Waye jagora? Akwai wani jagora ba? Ni ne jagora. Akwai wani jagora APC da ya wuce ni? Ai ni ne jagoran APC kaf Kano.